Ni babban bakin ciki na da ba a bar yan Daura sun kona gidan Buhari ba.
Wallahi.
Kullum ku tuna, wanda ya sa ma maciji a ɗaki ya fi macijin illa.
Gaskiya.
Duk wani hali da za mu shiga, ya faɗa dama ya tafi za a yi kewan shi da plans ɗin shi ake duka wannan mulkin, kun gane?
Wallahi.
Kuna kallon mutumin nan ne. Wallahi wanda ya sa ma maciji a ɗaki ya fi macijin illa. Yan ƙasar nan sun kasa ganewa. Tun akan Buhari ya kamata mu give up. Ba mu taɓa tunanin za mu fasa kankara mu samu tsutsa ba, wannan har da tana a ciki. Bayan tana mun ga makamai ma masu cutar da mu a ɓoye a cikin ice. To don haka mu mun gaji, kawai a canza. Mu muke da ikon baka kuɗi, a canza mana su.
Our security. I want to all right.
Tsakani da Allah, halin da muka samu kanmu a ƙasar nan, number one ɗan iska mara mutunci wanda duk wani a Najeriya Allah ya isa tsakaninmu, number one shine Buhari. Domin Buhari shi fara ɓata ƙasar nan gaba Mutumin da ya karɓa ya zo yana mana kuka, ya karɓi shinkafa tana 7,500, 8,000, da yake matsiyaci ne, da ya bar ƙasar nan shinkafa na 60,000.
Gaskiya, gaskiya.
Wannan shege kuma ya zo ka shekara samu ba ga Sheikh Jingir ya yi wannan malamin su na 'yan siyasan nan na Plateau, ana ce da shi wai Yahaya Jingir ɗin nan, ba shi ya confirm ya ce Pantami ba kai ne Buhari ya turo ka ya ce mu yi Tinubu ba? Gaskiya ne, bai karyata ba. Saboda haka duk bala'in da muka faɗa hannun, first and foremost, fundamentally, wallahi Buhari ne ya samu a bala'in nan. Ba za mu taɓa yafe mishi ba. Yawwa.
Allah ya isa.
Kuma yanzu halin da muke ciki a ƙasar nan, to be very very candid, Allah ya ƙara mana mu yan arewa. Ba mun ce mu ba mu san haƙƙi ba, sai maganan kuɗi. Kowa shugabannin mu sun je sun karɓi kuɗi saboda mukami. Yanzu ƙasar Inyamurai da dinga kashe shekara 20 haka, ko ƙasar Yarbawa wannan a zauna lafiya. Amma arewa shekara nawa we will not be able to solve this problem a ƙasar nan. Saboda haka ni da wada wannan Tinubun nan ya rage naku yan arewa. Yawwa, ya rage namu yan arewa. Idan muka ce mu kullum kwaɗayin abin duniya ne, ba za mu tsaya mu bi abin da zai cuci al'umma abin nan ba. Kuma magana wani ma haƙuri a ƙasar nan fa babu. Babu wani magana haƙuri. Tun kuma daga wani shekara Buhari ya zo ya gama ba mutane wahala, ya zo ya tafi, ba wani abin da ba ku ga mun one single achievement din Buhari gabaki ɗaya, ba ma arewa ba, Najeriya gabaki ɗaya, shekara 8 ya gama babu wahala. Wannan kuma ya zo gabaki ɗaya, for the first time, I'm over 60 years yanzu a Nigeria, for the first time in the history of this country wai a ce mutum ba zai iya cin abinci ba. Kana da 10,000, kana dan family, matan ka ɗaya da 'ya'yanka huɗu ko biyar, you cannot feed in a day da 10,000 a ƙasar nan. A ce mana mu haƙuri za mu ci, ya ci durun washi.
Democracy.